Haba Hajiya.
Lafiya. Mene ne damuwa?
Me haka? Kan Mardiya yau kwana nawa?
Allah ya kawo ta Alhaji. Mardiya ta girma. Ta zo. Ni na abu ciki ne na fito kowa ciki.
Ba mata da rashin hankali ba, ta zo, ta zo yaushe? In ba ta zo ba ta zo ba. Kai. Wanda ya zama wuta.
Ila.
Na'am, Alhaji.
Zo.
To. Barka dai Alhaji. Ya gajiya?
Lafiya lau.
Na ga kira.
Tun safe ban ganka a gidan ba.
Eh, ina ciki. Ina gadin nan ne, ina wani aikace-aikace, ka gane?
Ka gama kenan?
Eh, na gama.
Yawwa. Wato wani hanzari ba gudu ba.
Haka.
Ina wannan masallacin nan da muke sallah da ku?
Eh, eh.
Wani abu ne ke ban mamaki. A duk lokacin da na zo sallah, sai na ga wata yarinya a nan, ita ma ta zo sallah, ba ta da hankali.
Eh.
Ta samu tabin hankali a taƙaice. Azafar, la'asar, magariba.
Na gane. Na san ta farin sani.
A garin nan take ne?
A taƙaice san ce ba ta da kowa. Eh, ba kowa ce.
Allah ko?
Eh, ta zo garin nan wata 10 kenan. Ka gane?
To, Ila. So nake in taimaka ma wannan yarinya.
A ina? Haba Alhaji. Kai kan kanka a ce Alhaji, ka ga wata da ba ka sani ba ka ce za ka taimaka. A ina? Ai bai taɓa yiwu ba. Ya za a ce Alhaji?
Ka Ila, ba ka rabuwa da shiririta. Ka san wani abu ne ko? So nake ɗauke ta in kai ta gidan jinya. A yi mata magani na la'alla za ta dawo a cikin hankali.
To shi kenan, tunda ka yi ra'ayi za ka taimaka mata, sai in ƙyale ka.
Allah ko?
Ba komai.
Me shawaran ka kan haka?
Eh?
Me shawaran ka kan haka?
Da akwai wani malami da san ce ka san shi.
To.
Ta bayan gidan su Alhaji. Amina kan nan.
A, to.
Alhaji Yusuf.
Mai wannan kamfanin siminti ɗin nan?
Eh, shi ne.
Ikon Allah.
Bayan gidansa yake.
A lalle.
Eh, shi ma nashi aikin kenan. An ce an ka samu lokaci, zuwa maraice sai mu je wajensa.
Haka ne fa?
Eh, ba komai.
Na gode, ka tafi ko?
Shi kenan.
Na gode.
Shi kenan.
Idan na shirya zan turo a kira ka.
Shi kenan, ba komai. To Alhaji. Alhaji kenan. Sai Alhaji manya za a taimaka. Eh.
Iliya. Iliya baya rabuwa da shiririta. Kada saka. Yarinya nan duk hanyar da zan bi ta samu lafiya, wannan yarinya sai na taimaka mata ta samu lafiya. Allah ka mana jagora. Yawwa.
Na'am.
Wato abin da ban mamaki, wannan baiwar Allah, wace ce ita?
Wato wannan baiwar Allah da kake gani, tare muke da ita a nan. Duk sa'in da zaka ji an yi kiran sallah, to tana nan wurin. Lokaci bai taba wuce ta ko da rana ɗaya ba.
Gaskiya ne. Kaga sallar azahar, la'asar, Magarba, isha, tare da wannan bauyan Allah muke yana.
Haka ne.
Gaskiya na tausaya ma wannan bauyan Allah.
Eh, a tana da ban tausayi.
Amma kana ganin wannan bauyan Allah idan na taimaka mata ban yi daidai ba?
Haba. Ka yi daidai ƙwarai kuwa, ka kyauta kuma ƙwarai da gaske.
Allah ko?
Kwarai kuwa, saboda ka san shi mutum idan Allah ya baka da ya kamata kai ma ka taimaki wanda yake cikin matsuwa. Saboda ka san an ce wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Idan Allah ya baka ni'ima to ya kamata kai ma ka nuna cewa Allah ya baka.
Gaskiya ne fa. Shikenan, amma fa kada ka manta kai ma kana ɗaya daga cikin wannan taimako.
Allah kuwa.
Allah kuwa.
Ai ba mamaki, duk inda zaka shiga ai zan shiga ai.
Allah ko?
Zan taimaka ko ƙwarai kuwa. Kafa na kafa.
Ka san shi lamari.
Ai haka ne ai. To shi lamari dai kuma ne.
Ya kai amma wallahi kai kamata fushi da kai wallahi.
Ba ya za ka yi fushi da nawa?
Tun jiya.
Eh, kaka samu damuwa. Gaskiya Muhammad ne ya zo, yanzu muka fita saboda shi.
Wani Muhammad?
A'a. Ka manta da Muhammad? Jiyan Alhaji Yakubu.
Kai. Ya zo yana gari?
Muhammad ya zo. Wallahi ba ya ɗau jiki ne.
Ka amma Muhammad bai da mutunci.
A'a, ya hankuri, ya hankuri. Gaskiya ya ce in fada ni na dan shafa kai. Ya hankuri.
Haka ne. Kai, yawa, ka san abin da yasa na ce ina neman ka.
Wallahi sai ka fada.
Na wannan masallacin da muke zuwa sallah da kai. Wallahi da'iman na tafi sallah sai na haɗu da wata bauyan Allah wurin. Mahaukaciya ce. Wallahi kan ka ganta ta rinka faman sallah wallahi. A gaskiya na tausaya wa yarinyar nan. Duk sanda za yi, yarinyar nan tana da ibada.
Kace fa ta tabu fa.
Mahaukaciya ce ta tabu.
Lokacin sallah.
Wallahi ko da lokaci za ka ganta. Ganin yarinyar nan mai ibada ne. Don haka ina son ɗau shawara da kai. Kaga ina so ɗauke ta kai ta asibiti a yi mata jinya ta samu lafiya.
Da ka kyauta.
Allah ko?
Allah, ka san inda haka bayan Allah na ƙwarai aka yawan yin hakan na shi ga musulunci ta ci gaba. Sai ka bani tuna da hadisin Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Yake ce irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama.
Shehu. Wallahi kai dai ma ka rabuwa da ayoyi.
Shi muka gada.
Ikon Allah.
Sheikh. Salamu alaikum Sheikh. Allah kuwa Allah Sheikh wallahi kana aya. Ka gaggama. Ka gaggama.
Kai. Ka kyauta.
Samun ku, samun ku. Ga Allah. Ni da sha kuna alƙawari tsakani da shi.
To Alhaji aika.
Tashi ka fita.
Sheikh ka ga alƙawari.
Ba ka tashi ke shi ka gani da
A'a, ba ku dakanta, dakanta. Ka sani fa.
Kai ya Allah sauka.
Ka sani fa. Ka san wa awfu bil ahd inna al ahd kana anhu mas'ula.
Haka ne fa.
Gani ka gani alƙawarin na tsakani da shi.
Haka ne.
Nake so.
Amma duk sanda za yaron nan sai na bar Alhaji ya koma shi kawai.
Ka san ire-iren wanda suna gida shi rahama na dinga saukowa. Sai ka yi hankuri.
Ya za mu yi da lamarin?
Eh, gaskiya Muhammad na ba ce.
وهو العلي العظيم. ولا يئوده حفظهما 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 وهو العلي العظيم.
Ka fita ko ba ka fita?
Bura uba. Kai ga Allah ka fita.
ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Wayo.
Za ka fita ko ba ka fita?
ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يئوده وهو العلي العظيم.
Masha Allah. Mun samu abin da muke so.
Me?
A wallahi sun fita.
Allah mun gode. Allah rabbul
Ko?
Alamin. Allah na gode.
Subhanallahi. Wai Allah.
A'a, zo, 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 zo ka zauna. Ba komai wallahi.
Shi ne ko ita ne?
A'a, ita ne. Sun fita na ce ma, zauna kai dai. To. Yanzu Abin yi shi ne, ka yi wasa da ita. Kowane lokaci ta kiyaye saka gashi. Abin da akwai kenan, sannan kuma kananan kaya, wani kananan kaya duka ta kiyaye shi. Don za su iya komowa in dai ta sake wannan abu. Banda wannan kuma, ne ka turo min shi gida, zan ba shi wani mai ya bata.
To shi.
Ni?
Na gode ƙwarai.
Ba godiya.
Na gode, Allah biya ka.
Amin.
Saka alheri. Allah wallahi. Alhamdulillah. Na'am, malam.
Ina ke ga?
Gidan Alhaji kike.
Ina muke? Mana.
Ya sunan ki, baiwar Allah?
Mardiya.
Wallahi na gode. Ai kina cin wannan abinci, wallahi sai in ji daɗi wallahi. Dan kara mun guda ko? Ki fi ci sosai. Yawwa, na gode. Kai. Bari ɗan baki ruwa ki ɗan sha ko?
Kai!
Ah.
Me nake gani nan?
Abdulkasim. Sannu da zuwa. Ga wannan. Ɗan sha ruwa kaɗan ko? Yawwa, na gode wallahi. Bismillah. Bismillah, Abdulkasim. Ka zauna mana da Allah. Assalamu alaikum. Sannu da zuwa ko? Bisa, mu gaisa mana da Allah, me yasa kike haka ne? Sannu da zuwa. Ya an kai ne mutumin? Sai ya muke tafiya ne?
Me nake ganin nan?
Ban gane ba. Me kake gani? Ko da ke ina zuwa. Shiga ciki, ina zuwa, kin ji ko? Yawwa, shiga ciki. Ga wannan sai ki shiga da shi ko? Ko kuma dai a shiga da zan shigo miki da shi. Kai, ya mutumin ya kai ne? Abdulkasim. Mu gaisa mana da Allah, me yasa kike haka ne?
Me kenan? Me nake ganin nan? Wato na shigo har na tsaya na kai minti 5 ina tsaye nan. Ko ka kalle ni?
Ai, baka sani ba. Kaga wannan abincin da nake bayarwa? Musamman ka san dalilin shi kuwa? Kaga dai ita wannan yarinyar nan, wanda nake baka labarin ta nan. Mai tabin hankali ɗin nan. Ai ce. Allah. Allah kuwa. Amma fa yanzu fa ta samu lafiya fa. Hato.
Kai, alhamdulillah. Wallahi kai jihadi.
Haba da Allah.
Allah kai jihadi.
Na gode ƙwarai.
Kai. Ai ba sa haka take ba.
Ai baka sani ba. Wallahi soyayyen yarinyar ce ta kawo. Me kuwa?
Ka san abin da ke fadiwa? Ka manta da Samira ne?
Samira. Samira fa kace? Kai da Allah ka zauna ka share wannan zancen. Kai.
Ba Allah, ka san abin da ke fada. Ka manta kamar gidan baban da kake?
To shi ne? Ka zauna dan Allah, zauna, zauna dan Allah. Abdulkasim. Kai ka fi ni sanin Samira. Ka san irin halayenta. Kai kanka ba barin ka ta yi ba. Ka san wannan fa yarinyar fa, ka kalle ta sosai ka gani. Da ka ganta zaune ya ka ganta? Ba ka, wallahi ka san wani abu ne ko? Ai so nake aure ta wallahi.
Za ka aure ta?
Allah kuwa. San da nake da aure. Kai ma ka san lamarin ai. Ya ka ganta ne da Allah?
Kai. Kai. Wala da kai babban jihadi.
Kai, na gode. Na gode, na gode.
Da titi ni ce mana.
Allah ko?
Ai dama ka gan ban so yin magana ne ka ce wannan yariya ban goyin baya ne wani abin, amma don gaskiya maganganunta ta yawa, ya yawa ga sosai. Gaskiya ba ta da mutunci.
Ta wannan kaga ta yi Allah ko?
Abokina ko ka gida.
Wannan yarinyan gashi na ɗauko ta ne in mata jinya. Kuma gashi kuma soyayyanta ya rarake min zuciya. To ta yaya ma zan yi in gaya mata zancen soyayya? Ya zan yi in gaya mata ina son ta? Kai.
Farida, abin da yake min kenan
wo. Wani na miki magana ba ki ji. Na kira ki na miki magana ba ki ji. Kin ga na daya, ga ke, ga babanki. Yana ci amfanin ku fa. Ha, ban zama namiji na min haka. Tun yaushe dan bar babana ya kore shi wurin aiki?
Haba Farida, ke da kanki kin san ina son shi.
Lover girl. Yi hankuri ko? Maganan ban takaicin ga kina son yi hankuri kai. Na fa doke ki ne fa kamar dan uwa fa. In ban gaya miki gaskiya ba, ba wanda zai gaya miki gaskiya. Kina zaune kin ce in yi hankuri. Yanzu ya kike so yi? Kin ga fa ni ina zaune, ga Muntala, ga Malasha. Oh, ki bar baban ki kore shi aiki. Ko kuma ki fita ki je ki nemi wani daban. Kin bar dai ya zo ya zauna dai, a bai dace ba. Wallahi ki je ki kwanta ki tunanin shi. Ko me ke ciki kuma ki min waya ki bari in sani. Ki tunanin shi sosai.
Dawo nan masoyiyana, na makance a zuci ta yi jagoran raina, ki kai ni ga soyayya.
Dawo nan masoyina, na makance a zuci ta yi min jagoran raina, ka kai ni ga soyayya.
Dawo nan masoyiyana, na makance a zuci ta yi jagoran raina, ki kai ni ga soyayya.
Dawo nan masoyina, na makance a zuci ta yi min So na gaya mini in san da zama. In kina so na gaya mini in san da zama. Na zo da niyyar soyayya ya ke mabiya. Na zo da niyyar soyayya ya ke mabiya.
In kana so na gaya mini in san da zama. In kana so na gaya mini in san da zama. Na zo da niyyar soyayya ya kai Latifu. Dawo nan masoyina, na makance a zuci ta yi min jagoran raina. Ka kai ni ga soyayya.
Dawo nan masoyiya na, na makance a zuci ta yi jagoran raina. Ki kai ni ga soyayya.
Na ga duhu a zuciyata, zo ka buɗe min haske, ya ka tauraron raina, ka tallafe ni da soyayya.
Dawo nan masoyiya na, na makance a zuci ta yi jagoran raina. Ki kai ni ga soyayya.
Kai nake gani a idanuna, kai na kai tuna a raina, so na kai ka ce min amarya, so nake in ce ya ango.
Dawo nan masoyiya na, na makance a zuci ta yi jagoran raina. Ki kai ni ga soyayya. Na kulla idanuna, ke nike gani gimbiya, ke na gimbiya raina, albishirinki ya mabiya. Na son ki kamar hauka, na begenki kamar hauka. Na son ki kamar hauka, na begenki kamar hauka.
Ina ƙaunar ka kamar hauka, ina begen ka kamar hauka. Ina ƙaunar ka kamar hauka, ina begen ka kamar hauka.
Dawo nan masoyiya na, na makance a zuci ta yi jagoran raina. Ki kai ni ga soyayya.
Dawo nan masoyina, na makance a zuci ta yi min jagoran raina. Ka kai ni ga soyayya.
Dawo nan masoyiya na, na makance a zuci ta yi jagoran raina. Ki kai ni ga soyayya.
Dawo nan masoyina, na makance a zuci ta yi min jagoran raina. Ka kai ni ga soyayya.
Wani abu ne?
A'a.
Wallahi ina kaunan ki wallahi.
Yaya, na san kana ƙauna na. Duk ababen da ka min duka. Wannan kawai ma na nuna cewa kana ƙauna na.
Gaskiya ne. Ai kin san wata kanwan takan iya zama mata.
Kake nufi?
So nake ki zama mata na.
Mata.
Eh. Mardiya, za ki aure ni? Za ki aure ni? Na gode miki. Mardiya, za ki aure ni? Alhamdulillah, Allah na gode maka. Zamaninki ne annurina, na fitan da masoyan na ga zamani ya nuna. A cikin rikitar da tunanina, zamani ya nuna. Tallaban zama jagora na, karbi linzamina. Makamashin kunarki yana nuni, yabo daga raina. Makamashin ƙauna, ƙauna ya yi garwashi zai ƙone raina. Ki taimaka ya mai sona, zo ki agaza ya mai begena. Da shi na shukan shashina, babu ran sanyi laf-laf bisa kaina. Da shi na shi na yi ban kwana, babu shi cikin raina hada kalbina. Akwai daɗi ko? Allah ko?
Ma, in na call Latif, Latif bai pick call na. In na call shi ya pick call, shi ce min bai da lokaci. Ma, na rasa abin da ke min daɗi.
Sa yanzu haka kika duba, Rafi ga bar yake yin wanga abu duka.
Ma, ina zato ya samu sabuwa.
Sabuwa? Latif ya ka ce shi ya samu sabuwa.
Tunda ina raye ban mutu ba. Boka ya biya muna bukatar mu. Kar ki damu sam. Kar ki damu. Ai wan ƙaramin aiki ne. Har Latifu sai ya samu sabuwa. Kan ni na saki ina raye ba wai na mutu ba ne. Kwantar da hankali, ban son ga bacin rai. Baba! Baba!
Hajiya.
Na'am baba.
Ina labari?
Baba, na zo da batun diyana ne. Samarinta bai samun mata lokaci. In ta kira shi bai doka. Ya roki kuma ya ce mata bai da damanta. Ya bar yara yana cikin mugun bacin rai. Bata san za ta sa rayuwanta da daɗi ba baba. Baba, ba ta jin daɗin rayuwa sam. Ba abin da ya kawo wannan kenan. Na zo ne ina son a ɗauke shi a sa shi hannunta. Shi yanda ta yi da shi. Ya zamto ba kowa bayanta. Baba, abin da ya kawo ni kenan.
Yariya, me ya tsoronki? Ba zai je ko ina ba. Har kiyama yana tare da ki. Eh?
To baba.
Kar ki ji tsoro. Ya sallame ku.
To baba, mun gode.
Ina yini?
Awalu. Awalu. Awalu.
Ahiru.
Me haka? Wallahi ma jiya da Awalu ya zo, wanke-wanken ma da yake yi ma bai fita ma sam, wani kanzo-kanzon tuwo.
Latif. Latif. Na'am Alhaji. Na ji zancen da kai ne game da zancen da muka yi kan batun yarinyar nan. To na ga har yau na saurare ka ban ji komai ba. Yasa yau ina so in ji wani abu ne a bakinka.
Gaskiya ne Alhaji. Alhaji, gaskiya ina da wanda nake so.
Wani zancen banza kenan kake gaya mana? Wani zancen banza ne? Ka san dankon zumuncin da ke tsakanin mu da iyayen yarinyar? Eh? Kake gaya mana wanga magana? To bari in gaya maka, wallahi Allah, ai ka san ni ko? Ka san yadda nake. To wallahi ko ka ki ko ka so, wallahi za ka yi ne ma. An yi an gama. Alhaji ke da daman ka yake saye yake ji da kai. Ni zan tafi.
Yaya, ai ka gani ko? Ai ka gani.
Latif. Ka ga ba, wallahi ka san ina son ka sosai. Amma ka ga wanga zance, wallahi, wallahi, ina ga za ka rusar da zumuncin da tsakaninmu da Alhaji Bala. Domin ka ga auren yarinyar ga da wannan ne zai kara kullawa tsakaninmu sosai. Amma yau
So ka rusar da shi. Latif, wallahi ka duba irin fushin da uwarka ta yi. Ta fushi sosai. Latif, mai ya kawo haka? Ina son ka nuna min ne. Mai yasa ka tashi kan batun yariyan?
Gaskiya ne ba, Alhaji, tana da gurbataccen rayuwa. Yarinyar nan ba zan iya ba.
Latif, shi wannan ba magana ba, wannan shi ba komai ba ne.
Domin duk ta raba ni da abokan aiki na gaba ɗaya. Idan ta zo a ofis, waɗanda muke aiki da su a ofis ma 'yan matan, duk ta bi ta yi faɗa da kowa. Idan ta ganni waje tsaye da wata mace ma, duk daga cikin harkokin business da muke yi, shi kenan sai ta sa masu tsaro su tattaki waɗannan mutane.
A ta wannan ba komai ba ne saboda Allah.
Ni duk bai dame ni ba ma Alhaji, duk bai dame ni ba wallahi. Rannan ta shigo min a ofis da maye.
Kai!
Wallahi tallahi baba. Kuma tana tare, tana harka da 'yan fashi da makami. Gaskiya Alhaji, ni ba zan iya ba gaskiya.
Latif, ka ga wanga zance, shan ce na ji shi amma ban yadda ba. Kuma ban ba da gaskiya ba. Sai kuma yau ka faɗi min wannan.
Haka zancen yake Alhaji. Haka zancen yake.
Amma faɗuwanka shan ce na biyu da na ci. Latif, kaga shi na gaya maka da na ce ni ina son ka sosai. Latif.
Na'am Alhaji.
Ka sani, yarinyar da kai zancenta yanzu gan nan.
Na'am Alhaji.
Tana kusa.
Insha Allah Alhaji.
Ka wurin ga yarinyar.
To Alhaji. Na gode Alhaji. Alhaji, yaushe kake son in kawo?
A ko da yaushe.
Na gode Alhaji. Na gode. Na gode Alhaji. Alhaji, na gode.
Kai, dan Allah kira min wannan wayan. 0244 60 60 63. Alo? Alo? Samira, i gaggawan zuwa gida yanzu. Na ji Latif ya ce zai kawo sabuwa. Kwarai, sai sa yi gaggawan zuwa yanzu. Wallahi. To, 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 shikenan. To, shikenan. To, to, bye bye. Wallahi bye bye, shikenan. To, gashi. To, to. Allah, na gode. Ban biya ba ku. To, ka san na san yanayin gwamnati. Na san ban zo da kuɗi ba. Amma tun da na gwamnati ne, gidan nan nake. Zan zo na so, zan je na so. Ka gane ko?
Kaga, wan fa ba aikin gwamnati ba ne. Kuma ba sunan uwata Saratu ba. Shi yasa ban gaji asara ba. Kuɗi na za ka biya ni.
Don Allah kai haƙuri.
Ban gane ya haƙuri. Wallahi zan ma mutunci.
Don Allah Don Allah.
ka mutunci Allah. Wallahi zan ci maka mutunci wallahi, ka ban kuɗi na.
Allah ya isa. Daga zo yi kira ban da kuɗi ka mini duka. Allah ya isa wallahi. Kai sinanne. Idonka, idonka kaman kasan tukunya. La ilaha illallah.
Wa shege. Na amsa, je ka gaya ma wanda zai zo ya ƙwace ma. Buran uba shege.
Ba ki ji abin da ya faru ba?
Wai menene?
Kuma Latif ya ce kawo sabon mata.
Garin ga wasa dai. Wasa dai. Kar ki samu, kar ki kuka.
Na kawo maka wani aiki ne. Ka ga samarin nan, duk macen da za ka gan shi da ita, to ka kashe. Na yarda da kai, shi yasa nan baka wanga aiki. Na ka saba mini. Zan tafi.
Na kawo wani aiki ne, musamman aiki. Wannan duk wata mace da za ku ganta tare da shi, ku kashe ta.
Kashe ko?
A kashe ta.
Namijin fa?
A'a, duk mace da za ku gansu tare, in dai mace ne, ya kamata a kau da ita. Kada a samu matsala a wurin wannan aikin.
Ka san ba mu taɓa saba maka alkawali ba. Haka kuma ba mu kara saba maka alkawali. Duk macen da da mu gan ita da shi, da mu kashe ta. Saboda shi wanga ba wani matsala cikin da da mu maka.
Ciao, sa'adi.
Mardiya.
Na'am.
To, mun gode wa Allah da'ima, don ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Dalilin abin da ya sa na miki wannan kira, saboda na tafi a wurin iyayena. To, cikin Allah kuma da ikonsa sun bani dama na zo da ke su ganki. In ya so su je su tambayi iyayenki, in ya so a tattauna batun aure tsakanina da ke. Yasa za mu iya shirya ma ko da zuwa gobe ne haka ɗin nan. Sai mu tafi. Ba wani matsala ko?
Ba matsala.
Na gode wallahi. Dama wannan shine, ba wani zance ne mai yawa haka ba.
Ka ce gobe ko?
Insha Allah, insha Allah. Amin, amin. Hai. Ya me ya gida?
Awalu! Awalu! Haba Awalu. Da ake buga busan nan ba ka ji ba. Me ke kaka? Je ka ajiye, inda ka fi auki kenan, daga ci she kwana. Lokacin da jikinka duka mai mai. Ba abin da yake ciki.
Ya gida?
Lafiya lau.
Kina lafiya?
Lafiya lau.
Alhaji na ciki?
Yana ciki, yaya. Yaya.
Stop, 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 stop.
Open it. Open it. Kai, open it. Ka buɗe mana. Open it. Buɗe. Ku yi hankuri. Ku yi hankuri. Buɗe. Ku yi hankuri. Ku yi hankuri.
Stone.
Alhaji.
Shi ina kuke aka kashe Samira?
Da safen nan ne mu da ita ne shago kamar yadda ka sani. To, kiran ta aka yi kan lambar wayanta kan cewa Latif ne ya kira ta yana neman ta. Su hadu inda suka saba haduwa. Mun nemi mu je tare da ita, Alhaji, sai ta hana, wai mu jira ta a shago. Abin da na sani kenan.
Kai Stone!
Alhaji.
Ban ce maka inda Samira za ta duka ku ta binta ba? Eh? Ina amfanin ka? Eh? Stone. Wato kun bar yarinya ta yi tafiya har an kashe ta. Kun je wurin 'yan sanda ku fidda bakin ku. Na'am, Inspector. Ina office. Ka turo min yara office yanzun nan su zo su wuce da mutane.
Wani ta yi hauka. Samira kuma an kashe ta, Alhaji.
Hajiya Sadiya, kin manta kamar Allah ya ce mana kullu nafsin za'iqatul maut cikin Qur'ani.
Alhaji, su biyu kenan, su biyu kenan, kwalawa Alhaji, Allah ya bani su biyu kenan. Alhaji, su tare su Alhaji, Alhaji.
Duk yadda za a yi a samu wanda ya kashe wannan kisa shi mun gane. Wallahi ka kai wasa sam. Domin ka san abin da faɗi ma, in ba kai hankali ba, an ce wai kai da hada baki ne aka yi aka kashe ta. Kai, duk yadda za a yi, wallahi, wallahi, sai mun ɗau mataki kan wannan abu. Ba kana ji ko? Duk yadda za a yi, domin wallahi Allah, ni dai ko da kuɗi za a bata, illa masha Allah.
Ai, duk yadda za a yi, da ni ma na mutu.
Ka gani ai, ka ga abin da nake faɗa ma ko?
Amma Alhaji ya kira inspector na. Ka gane ko? Ya kamata, ka ni na rasa ma.
No, kaka ɗau wasa sam, kaka ɗau wasa. Yadda za a duka. Bar mu shiga cikin wannan magana. To gaskiya. Allah ba. Da mu koyi don Allah. Yadda Allah za mu ci abin.
Ina ita Mardiya?
Umma, ta yi bacci.
Latif.
Na Umma.
Ka yi haƙuri, ka ji. Ka yi haƙuri. Duk maganar da ke faruwa garin nan, maganar da ake yi duka muna ji.
Wato Umma, matsala na akan wannan lamari shine mutane za su dinga zargina da hannuna a ciki akan wannan kisan yarinyar nan. Ba daga nan ba ma, zai yiwu nan zuwa gaba mutane za su ga cewa dan na samu wata ce ya sa na sa aka kashe wannan yarinya. Abin da ke damuna kenan kawai, Umma.
Ba komai. Allah shi ne masanin gaibi. Ka ji?
Haka ne.
Duk zirga-zirgar da Alhaji yake yi don a ga makwancin magana ne. Ka ji?
To.
To da ka je CID me ya ce?
Har ila yau dai suna cikin waɗannan harkokin. Kuma yanzu haka kuma sun gayyace ni a ofis. Don haka nan zuwa anjima kaɗan na gayyaci nan wurin na je na ga abin da za mu tantance su.
Yaya, ba komai. Jarabta ne na Allah, yaya.
Haka ne. Na gode.
Mr. Latif.
Yallaɓai.
Wato, reportin da na samu a kan desk na ya nuna cewa ranar Asabar ƙarfe 2:30, watan Rajab yana da kwana 12, ka fita da Mardiya a mota. Ba haka ba?
An yi haka, yallaɓai.
Ka ce ka ajiye ta wurin wani amininka. An yi haka?
Yallaɓai, an yi haka.
Yawwa. Sai ka tafi ka ɗauki Samira, kuka tafi a restaurant. Ba haka ba ne?
Yallaɓai, haka ne.
Bayan dawowanku a restaurant, sai ka sa aka kashe ta, ba haka ba?
A, yallaɓai, wannan zancen ba haka take ba.
To ya yake?
Ita wannan zancen kisa ɗin nan, yallaɓai, babu hannuna a cikin wannan abu.
Na'am.
A lalle ne wannan report ɗin da ka karanto ta gaba ɗaya, haka dama take. Amma ita zancen kisa ɗin nan babu yawuna a ciki. Labarin ita ce, lalle da kan na ɗauko Mardiya a mota.
Za mu tafi unguwa. To sai na samu matsala a motana. Sai na ga ba zan iya tafiya da ita da wannan matsalar ba. Dalilin haka ne na kai ta a wurin aminina, in ya so in je in canza mota. Gaskiya ne, bayan na je na canza mota, ina zuwa sai na samu waya. Na duba waya sai na ga kaman wato Samira ce, ita ce ta bugo min waya. A lalle gaskiya, yallabai, na ansa kiranta. Bayan na je na ɗauke ta da mota, sai dama take ce min dama ita yunwa take ji, don haka in tafi da ita wato a restaurant ya so ta ci abinci. Sai muka tafi tare. Bayan mun gama cin abinci muna dawowa, yallabai, wato a hanya sai muka haɗu da waɗansu 'yan fashi da makami, yallabai. Wato kamin a hankara, yallabai, sun fito da bauyan Allah nan suka karya wuyanta, yallabai.
Subhanallah.
Hai.
Mr. Latif, a takaice kana so ka ce mini baka da hannu a cikin kashe wannan bauyan Allah?
Yallabai, har ga Allah ba ni da hannu a cikin wannan kisan da aka yi wa wannan bauyan Allah. Ni kaina, yallabai, da ƙyar na kwaci kaina.
Mr. Latif.
Yallabai.
Shin za ka iya gane su wanda suka kashe nan idan ka gan su?
Ƙwarai kuwa, zan iya gane wato wani saurayi ɗaya a ciki. Zan iya gane shi.
Dakata tukunna. Na'am.
Wato akwai wani ɗaya daga ciki wanda na shaida shi. Dogo ne kuma ba shi da tsayi sosai. Sa'ilin nan kuma yana tare da yawan gashi. Kuma yana tare da kasumba. Kuma baki ne. Sa'ilin nan kuma yana saye da bakaken kaya. Shi ɗin nan, yallabai, idan na gan shi zan shaida shi, yallabai.
Mr. Latif.
Yallabai.
To a takaice abin da yake akwai ne, ka tafi gida. Amma zan sake kiran ka, ka ji ko?
Shi ke, yallabai. Na gode wallahi. Na gode, na gode. Salamu alaikum. Na gode sosai.
Abin da haka ne. To, abin ne mun je yau a cikin gobe, mun je gobe a cikin jibi, to abin da ke nan. To shi ke nan. To ba laifi.
Salamu alaikum. Ina kwana baba? Lafiya lau.
Tashi lafiya. Lafiya lau.
Baba.
Lafiya lau. Tashi lafiya.
Lafiya lau.
To, Abdulatif.
Na baba.
Ina yariyar nan da ka zo da ita?
Baba, ga ta nan.
Yariya, ya sunanki? Mardiya. Na'am. Ya sunan ubanki?
Alhaji.
Alhaji sai ka ce. To, ke, shiga da ita.
Mardiya.
Hajiya, ban gane yarinyar ba.
Yana min kamar wanda na sani, kamar.
Ita ce 'yar Alhaji Sule wanda ta bace wani lokaci. Mardiya.
Baba, kan ce wannan ita ce kanwar Samira?
Ita kenan. Ita kenan. Ita kenan yariyar. Ikon Allah. Ashe ne kira Alhaji Sule ko?
Ya kamata, ya kamata.
Salamu alaikum. Ya Alhaji. Ai, 'yarka Mardiya. To ai ka san wani lokaci na gaya maka na ce yarinyar nan za mu ganta. Ka gani ko? Shi kuma Allah ya sa ta sauka a hannuna gaba daya. Na'am, na'am. Samu hakuri, samu hakuri, samu hakuri. Zan zo da ita. Insha Allah zan zo da ita. Na'am. A'a, kar ka sa damuwa. Kar ka sa damuwa. Zan zo da ita. In Allah ya yarda. To, shikenan. To, assalamu alaikum. Latif, abin da akwai ne, zan shiga sake shiri. So mu san yadda za mu yi.
Ai haka ne. Wallahi ina cikin bacin rai. Kisa abin da ya faru. Gashi yanzu aka ga Mardiya ana kawo ta Hajiya. Hajiya, ban san yadda zan yi ba, san da zan sa raina ne. Eh, Hajiya. Haka ne Hajiya, wallahi Hajiya. Hajiya, me za ki gaya min kuma ke ga? Oh, Hajiya. Hajiya. Hajiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhaji. Alhaji wala.
Alhaji. Alhaji, akwai kujera. Alhaji, sannu.
Sannu ka ne.
Sannu da zuwa. Hajiya Sadiya.
Alhaji. Ina zuwa.
Wai, wato ni babban bakuwa. Mardiya. Sannu.
Mardiya. Alhaji, sannun ku da zuwa.
Sannu ka ne, sannu ka ne, Hajiya.
Mardiya. Alhaji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya lafiya?
Sannu ne.
Yawwa, sannu.
Yi hankuri, ni ne Inspector Muhammad. Alhaji, ina jin kwanakin baya ka bani wani aiki cewa mu yi maka bincike game da wata ɗiyanka mai suna Samira da aka kashe ta. Ina jin cikin binciken muka kama wanga dan fashi. Shi ma yana cikin waɗanda suka kashe wannan.
Wannan?
Yana. To, wata matsala ne kuma guda ɗaya. Ita yarinyar nan da aka kashe na Alhaji, hannunta na cikin wannan kashin. Domin da muka kama wanga dan fashi, yake ce muna wai ita ta ba su aiki su kashe wata bauyan Allah, za su fita wani gari ita da mijinta. Shi dace wannan ranar da su yi kashin nan, ba ita bauyan Allah nan da suke tafiya da wannan samari ba. Shi dace ita Samira da shi ke tafiya. Shi suka sauko da ita a mota, suka karya mata wuya.
Alhaji, ya hankuri ka yafe mini. Mardiya, ki hankuri ki yafe mini. Ina sanadiyar abin da ya same ki duka.
Inna lillahi wa inna. Haba, haka za ki yi.
Na ka fi son batun Samira. Ya sa da rana biyar da ya kare abin da ya faru.
Na boye maka wani abu.
Faɗi min ya kai wani lokaci haka ya cika. Amma mafarin ma abin da ya sa na kira ka game da iyalaina, na kira ka ne in bar maka amana saboda Allah da Annabi, cika min wannan alkawari. Samira. Samira, na manta. Allah da Annabi, cika min wannan alkawari.
Insha Allah. Hai mutuwa. Za mu yi mai addu'a ne, dan Allah ki samu hakuri. Tun da ni da Alhaji na da alkawari, shi tun da ban da mata da ina so aure ki ne. In doke ki da Samira duka mu je inda nake saboda ta samu makarantar ku kirki. Allah ya samu. Samira, ai kin je wurin ko? Ki je makaranta ko? School. Kai. Allah bari mu yi hakuri, mu kukan yi yawa. Mu dai mu dinga mai addu'a ne. Hajiya Sadiya, haka za ki yi?
Ba, kama wannan bawan Allah.
Alhaji, ya hakuri. Alhaji, ya hakuri, ka ba su tafi.
Ba ku je da ke. Abdullatif.
Dawo masoyina na makance a zuci ta yi min jagoran raina.
So